Bai yi ba. In mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, saki ya yi amma a ɗaya. Su 'yan Shi'a sun ce saki bai yiwu ba, suka ce li'annahu at-talaq al-bid'i, suka ce sakin biɗa ne, duk sakin biɗa bai yi ba. Mu kuma ahli sunna muka ce a yayi. Me yasa? Saboda Annabi ya ce yayi. Don haka daga cikin sakin biɗa shine ka ce ka saki matarka saki uku a lokaci ɗaya, ko saki 10, ko saki 1000, ko saki 100 a lokaci ɗaya. Saki yayi amma a ɗaya. Za a iya mayar maka da matarka, akwai sauran igiyoyi guda biyu. Ina fata an gane. Su 'yan Shi'a suka ce bai ba, su kuma masu riƙe mazhaba gam suka haɗu akan cewa saki yayi a uku ɗin sai ta auri wani. Hukuncin Annabi da sahabbai wanda mu kuma muke a kai shine saki uku da ake zartarwa shine a yi saki a koma, a sake saki na biyu a koma, a sake saki na uku, to shine ba za a koma ba. Shine Qur'ani ya ce at-talaqu marratan, saki ɗaya ake yi bayan ɗaya, shine marratani. Ba wai saki biyu ba kamar yadda zaka ji wasu 'yan takife suna cewa at-talaqu marratan, saki biyu ne. A'a, at-talaqu marratun ba'da marratin, marratun ba'da marratin. Da Allah ya ce maka sun marji'il basara karratayn, me yake nufi? Zaka iya kallo biyu a ɗaya ne? Kalli sama sai ka dawo da kanka, sai Allah ya ce sake kallo. To ka sun marji'il basara karratain. To haka at-talaqu marratani, saki ɗaya ake yi marratun a dawo, sannan kuma marra saniya. To sai Allah ya ce to in aka dawo a na biyu ɗin nan, fa imsakun bi ma'rufin, ka riƙe ta ka ci gaba da kyautata mata a yi zaman lafiya. Za ku iya mutuwa, wannan igiya ɗaya ta ishe ku har ku ƙara rayuwarku. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In kuma kaga cewa zama zai zama wulakanci, to sai kai mata saki na uku. Shine mutunci gare ka, shine mutunci gare ta, shine hutu gare ka, shine gare ta. Shine fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe ta cikin mutunci ko ka sake ta ka huta, ita ta huta. To sai Allah ya ce fa in tallaqaha, in har ya sake ta din saki na uku kenan, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Bai halatta ta sake dawowa ba sai ta auri wani miji bayan shi. Hadisi ya zo sahihi cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Muslim da Sunan Abi Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah, sahihin hadisi. Abdullah dan Abbas ya ce a zamanin Annabi duk wanda ya matar shi saki uku, sai Annabi ya mayar mishi da matar shi, sai a yi mishi fada, a yi mishi nasiha. Haka zamanin Abubakar, haka zamanin Umar. Da Umar ya shiga shekara ta uku ta zamanin shi, sai ga mutane sun faye yin ainihin saki, suna ta yin saki, suna ta yin saki. Sai Umar ya miƙe a masallaci ce na ga mutane suna wasa da abin da Allah ya ba su dama ta su bi a hankali, to na ga suna yin kwab ɗaya. To daga yau duk wanda ya wa matar shi saki uku, to zan zartar mishi da saki uku din. Sai aka tashi a masallaci ana haya haya haya. Can sahabbai suka je suka yi taro, suka zo suka taru ƙofar gidan Umar, suka ce baka isa ba, abin da manzon Allah har ya mutu yake, Abubakar kai da kanka. Umar ya dawo ya janye wannan fatawa tashi. To amma ka dubi sanda ya faɗe ta, masallacin Juma'a ne, masallacin ina ne, jama'a sun ji fatawa, fatawa ta yi nisa, yasa wannan fatawa sai ta yaɗu cewa Umar ya yi wannan fatawa. Amma a aikace fa ba a taɓa aiki da ita a zamanin shi ba. Ka je ka karanta littafan nan guda uku da zan faɗi: A Alamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, sannan Masayidu Shaitan, Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan. Waɗannan littafan gaba ɗaya Ibnul Qayyim ya rubuta. Karanta Subulus Salam, karanta Nailul Awtar, karanta Fathul Bari, karanta Fiqh Sunna, karanta Majmu'ul Fatawa Kubra ta Ibn Taymiyyah. Ka karanta duk zaka ga waɗannan hadisai da sharhohinsu.
To jama'ar musulmi, abin da muke cewa, kun ji fatawar manzon Allah. In mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. A ci yan uwa, an ji bayani daga shehin malami Malam Albani Zaria da fatawa ta cewa duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, to za a ƙirga masa saki guda ɗaya ne, kuma da hujjojinsa da ya bayar. So, wato na daɗe ina tunanin haka, kuma a wancan bidiyo na da na yi wa Dr. Abdallah Gadon Ƙaya na fara faɗa na cewa wato wannan wani daidan ne na malaman salafiya za a ce, ko malaman izala, tunda da aƙidar ɗaya ce, na cewa su fa idan suna da ra'ayi ya zamanto ra'ayin nan nasu shi suke so su gina, shi suke so su ɗora mutane a kai, to babu ruwansu da wani ra'ayi, ko da kuwa wancan ra'ayin da ya saɓa ra'ayinsu shi ma ya zamanto cewa ra'ayi ne da yake da hujjarsa da asalinsa a addini, za su wancakali da shi su nuna babu wani kwata-kwata wata magana akan matsala idan ba iyaka wannan maganar tasu ba. Kuma babban abin da zai baka mamaki shine sai su dinga nuna cewa kamar kwata-kwata wanda ma ya sauka daga kan wannan ra'ayi nasu su da suke gani, to ya sauka daga kan gwadabi na tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sauka daga kan sunna, kamar zai zamanto cewa shi ɗan bid'a ne. Kamar yadda za mu ji misalai a cikin wannan lafazan nasa, ga wasu waɗanda na ɗauka daga cikin lafazansa. Ba wani ina magana akan cewa wai saki uku a kalma ɗaya wai a ɗauke shi ɗaya ba daidai ba ne ba. Saɓani ne na malamai, na yadda malamai ne waɗanda suke saɓanin malamai ne, duk da cewa waɗanda suka tafi akan cewa idan aka yi saki guda uku a kalma ɗaya ya tabbata a kalma, ya tabbata a saki ukun sun fi yawa, sun fi yawa a wajen a rubuce a littattafai. To amma duk da haka ni ban ce kuma wanda yake ganin idan mutum ya saki matarsa saki uku da kalma ɗaya a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya ba ne, tunda kowanne ɓangare da akwai hujjojinsu da suka riƙa. Amma abin da jumhur na malaman addinin musulunci suke kai shine duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya ya tabbata. To amma bara mu ji wani abu a cikin wannan bayanai na Malam Albani, za mu ji wasu maganganu da yake faɗa da yake nuna cewa kamar duk wanda bai ɗauki ma saki uku a matsayin saki ɗaya ba a kalma ɗaya kawai ya kauce sunna. Shine da ya tashi sai ya kawo magana sai ya ce su 'yan shi'a su duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya ma ba su ƙirge shi a matsayin saki ba. Wannan tunda ya ce 'yan shi'a ba dama su mazhabinsu daban ne, kowa ya san mazhabinsu, masharabinsu daban yake da na ahlus sunna wal jama'a. To amma da ya dawo kuma cikin gida da'iran ahlus sunna wal jama'a, wanda da mu da su da suke da'awar cewa su ne ahlus sunna ɗin gabaki ɗaya kusan masadiru ɗinmu inda muke riƙo hukunci, muke ɗauko hukunci guri ɗaya ne, baya huce hadisai su ne na Bukhari, Muslim, Tirmizi, Ibn Majah, Abu Dauda da sauransu, baya huce nan, sai tafsirai su irin su Qurtubi, Dabari, Ibn Kathir da sauransu. Duk anan mun yi ittifaƙi, muna haɗa anan muke cicciro magana da su. To amma da ya tashi sai yayi wani ta'assubanci, bara ku ji, wai sai ya ce wai mu kuma ahalus sunna muka ce wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya sakin yayi, amma ɗaya tak za mu ƙirga masa, amma ɗaya. Sai ce su kuma 'yan riƙe mazhaba gam Su kuma sun haɗu akan cewa saki ya yi a uku ɗin, sai ta auri wani ya sake ta wancan ɗin sannan za ta dawo. Ku ji wani dan Allah ta asubanci. To shikenan, sai na ce a nan, sai na ce da Malam Albani, tambayar da nake so in yi, to wai su suwaye wa'innan 'yan riko da mazhabar? Ya ba da littattafai, zan karanto mana a ƙarshe. Suwaye 'yan riko da mazhabar gam ɗin? Su ahlul bid'a ne kenan? 'Yan bid'a ne kenan, tunda ka ce mu Ahlus sunna, su kuma 'yan mazhaba ahlul bid'a ne. Kamar cewa wa'inda suke riko da mazhaban nan su ma babu hujjoji a wajensu da suka riko daga kitabu wa sunna da suke kan fahimtarsu. To wannan kenan. Sannan abu na biyu da nake so in yi a magana a kai shine, akramakallah, Malam Albani ya ce Sayyidina Umar ya bayan ya kawo hadisin Ibn Abbas na cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka yi saki uku a kalma ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tabbatar da ita ɗaya ne. Haka lokacin Sayyidina Abubakrin ko Abubakrin, lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da lokacin Sayyidina Umar, shekara biyu ta farko, sai da aka shiga ta uku Sayyidina Umar sannan sai ya ce duk wanda yanzu ya fara, saboda ya ga mutane kamar suna wasa da abin, sai yake cewa to yanzu duk wanda ya saki uku a kalma ɗaya za mu zartar masa da saki uku. Sai Malam Albani ya ce wai sai aka tashi ana ta kamar hayaniya haka misali a cikin abin nan, daga baya sahabbai suka dawo suka zauna a gaban Sayyidina Umar, ko suka dawo Sayyidina Umar suka ce ai lallai lallai wannan ya zai musu haka, Sayyidina Umar ya janye. To akramakallah, a wannan wajen sai ya kawo littafai guda uku na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shine akwai A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, akwai Ighathatul Lahfan min Masayid Shaitan, da akwai kuma Zadul Ma'ad. To ina da Zadul Ma'ad, na karanci Zadul Ma'ad kakaf, banga inda akan wannan matsalar, kakaf banga inda mai Zadul Ma'ad Ibn al-Qayyim ya kawo cewa Sayyidina Umar ya janye wannan fatawar da ya yi ba. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, na karanta Ighathatul Lahfan, na karanci kakaf gurin, ni kakaf na karanci banga a wannan matsalar, na karanci amma banga inda shi mai Ighathatul Lahfan ya kawo janyewar Sayyidina Umar ba. Ba ni da littafin A'lamul Muwaqqi'in. To amma ban sani ba ko a A'lamul Muwaqqi'in aka kawo. Da Allah wanda yake da ilimi na janyewar Sayyidina Umar, da Allah ina so ya kare ni. Tare da cewa da akwai shubuhar cewa anya Sayyidina Umar ɗin ma ya janye, saboda da ya janye ya za a yi janye wasu ta ɓuya daga manyan malamai, ga su Ibn Rushd nan, ga su mai Fathul Bari nan, ga su mai Muguni, ko wannan na manta sunansu, ga su Ibn Abdul Barri, wanda Ibn Abdul Barri shi ijma'i ma cewa sahabbai sun yi ijma'i daga lokacin Sayyidina Umar nan da ya ce saki uku a kalma ɗaya ya tabbata saki uku, ya ce ijma'i aka yi akan cewa saki uku saki ne guda uku an tabbatar a kalma ɗaya. Amma Malam Albani, abin da nake so daga ɗalibai, ɗaliban ilimi har ma malamai, da Allah idan wannan abin na ya zo, da Allah a ƙarar da ni inda Sayyidina Umar ya janye, a wani littafi zan ga wannan maganan kuru-kuru, tun da dai manyan littafan mu da muka sani masadiru da na dudduba, ni ban ga wannan janyewar ba. Shine. Sannan sai mu koma magana ta farko. Dama magana ta guda biyu ce, ga su na kawo. To bara mu koma magana ta farko da yake cewa wai masu riko da mazhaba, ƴan riko da mazhaba gam. To bara mu ga su waye masu riko da mazhaba gam ɗin nan. Ga littafin Zadul Ma'ad, na karanta Ighasatul Lahfan, na karanta Nailul Autar, shi ma na karanta matsalar na Nailul Autar na Shaukani. Ban ga wannan juyawar janyewar Sayyidina Umar ba. Akwai Fathul Qadir ma, shi ma na Shaukani din.
Amma shi ma babu wannan maganar. Su Fathul Bari ɗin duk ba wannan maganar, amma dai mai ilimi da ƙarar da ni da Allah. To amma dai za mu isu yanzu, zan isu daga da wannan littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, shi ma na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne. Za mu ji su wane ne ƴan riko da mazhaba gam, su wane ne kuma ahlus sunnan da suka ce saki uku ya tabbata a saki guda ɗaya ne. Bismillah. Idan muka duba littafin gashi, za mu ga inda ya kawo yake bayani akan shi sakin. Gashi ya masa fasali guda ma gashi. Ban sani ba ko za a gani, gashi wajen jan rubutun nan faslun. Mun gani? Faslun ko? To, bara mu karanto. Ya ce, faslun, hal yaqa'u talaqu thalathan fi man qalahu bi kalimatin wahida? Shin yanzu za a ƙirga mutum wanda ya saki uku a kalma ɗaya, za a ƙirga masa a matsayin saki uku ne ko saki ɗaya ne, ko ya za a yi? Sai Ibn al-Qayyim sai yake cewa, tare da cewa Ibn al-Qayyim fa yana cikin wa'inda suke cewa kalma ɗaya ce, amma sai da yayi adalci na ilimi ya kawo saɓanin kuma ya kawo hujjar kowa, sannan ya dawo shi ma ya fara kuma kawo hujjojinsu da naƙadin kuma hujjojin wanda suka ce ukun za a tabbatar. Amma dai za mu ji su waye 'yan mazhabar, 'yan riko da mazhaba gam ɗin za mu ji su. Sai ce wa amal mas'alatu thaniya, amma mas'ala ta biyu, wa hiya wuqu'u thalathi, wa hiya wuqu'u thalathi bi kalimatin wahida, shine a afkawa da mutum saki uku a bisa kalma ɗaya da ya ce na sake ki saki uku, ko na sake ki, na sake ki, na sake ki misali. Sai ce faktalafan nasu fiya ala arba'ati mazahiba, malamai sun rabu gida huɗu, mazhaba huɗu ce akai. Sai ce ahaduhuma, ta farko, anna taqa'u, kawai idan mutum ya ce na sake ki saki uku kawai ta saku. Wa hadha qaulul a'immatil arba'a, ya ce wannan shine faɗin malaman mazhaba shugabanni guda huɗu. In aka ce shugabanni guda huɗu, al-a'immatul arba'a, an sani Imamu Abu Hanifatun Nu'man ake nufi, Abu Hanifatun Nu'man, da Imamu Malik ko, da akwai Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, da akwai kuma Ahmad bin Hanbal. Wayannan su ne yan riko da mazhaba gam din. Sannan sai ce mai wa jumhuru tabi'ina, da mafi yawa daga tabi'ai, su ne yan maza yan riko da mazhaba gam din. Sannan sai ce wa kathirin minas sahaba, wa kasirin minas sahaba, da kuma da yawa daga sahabbai radiyallahu anhu. Sahabbai mafi da yawa daga cikin sahabbai akan wannan mazhaba ta farko suke, akan cewa duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya kawai ta saku. Sai ce athani, sai na biyu, sai ce anna la taqa, wannan kwata-kwata sakin ma bai ba. Sai ce bal turaddu li annaha bid'atu muharrama, domin za a juyar da sakin a ce kwata-kwata sakin bai ba saboda biɗa ce, biɗan ma kuma ta haramun. Wal bid'atu mardudatun li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, biɗa ku abar juyewa ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba da umarnin mu yayi ba, abun juyarwa ne. Wa hadha al madhhabu, sai Malam Ibn al-Qayyim ya ce wannan mazhabar hakahu Abu Muhammad bin al-Hazm bin Hazm, Ibn Hazm shine haikaito wannan mazhabar. Sai ce wa hukiya lil Imami Ahmad, amma an hakaito wannan mazhabar ga Imamu Ahmad, ko shine Ahmad bin Hanbal kenan, fa ankarahu, amma shi Imamu Ahmad yayi inkarin wannan mazhabar, ya ce sam bai yadda da haka ba, mutum ya saki matarsa saki uku a lokaci ɗaya a ce kwata-kwata ba saki ba ne, ya ce bai yadda ba. To za mu ji a faɗo a dama an sa shi a cikin zirin tawagar farko da suka ce sun yadda saki uku a kalma ɗaya saki ne, guda ukun ne. Sai ce wa ƙala huwa ƙaulun rafida. Imamu Ahmad ma da aka gaya masa haka sai ce wannan maganar 'yan shi'a rafilawa ne ma, wa'inda suka yi zurfi a shi'a kenan, maganar rafilawa ce. A shi Malam Albani a nan ya ɗauko maganar cewa rafidawa sun ce sakin bai saku ba. Sai ce athalithu, na uku shine annahu yaqa'u bihi wahida, lallai wannan saki ya faru amma saki guda ɗaya ne, raja'iyatun, kuma za ta zamanto ko wato tunda saki ɗaya ne za a iya mai da mace. Wa huwa thabitun an Ibn Abbasin, Sai ce wannan kuma mazhaba ta uku to ta tabbata ne ga Ibn Abbas. Zakarahu Abu Dawuda anhu, ya ce Abu Dawuda shine ya ambaci wannan mazhaba, ya ce ta Ibn Abbas ce, ya ce daga Ibn, ya karanto ta daga Ibn Abbas. Qala al-Imam Ahmad, Imamu Ahmad ya ce wa hadha madhhabu Ibn Ishaq, wannan ita ce mazhabar Ibn Ishaq. Saboda haka shi kuma Ibn Ishaq ya kulu yana cewa kalafa sunnata, duk wanda ya saki uku a kalma ɗaya to ya saba wa sunna, fa yuradda ila sunnati, za a mai da shi zuwa ga saki na sunna, shine saki ɗaya ko saki biyu. Intaha, ya tike abin da shi Imam Ahmad ya faɗa. Wa huwa qawlu Dawus, sannan kuma wannan magana ce ta Dawus wa Ikrima, kuma zaɓi ne, shine fatawa ce ta Ikrima. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh islam Ibn Taymiyyah, wannan kuma shine zaɓin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. To a nan ɗan matu ɗin take, wato a nan shine abin yake. Abin da isa Malam Albani kawai ya kore, saboda Ibn Taymiyyah ma wannan ra'ayinsa ne, sai kore wa'incan, ya kore waccan ma magana, amma cire Shi'a, tunda su dama mazhabin su daban, ba mazhabin Ahlus Sunna ba, sa amfani da masadir ɗinmu. To amma me yasa ya cire na farkon bayan an ce kafirun minas sahaba ma akan ta suke? To su ma mafi masu yawa daga sahabban da aka ce su ma 'yan mazhaba gam ne, ai sahabbai aka ce su ma 'yan riko da mazhaba gam ne. To gashi sai ce arrabi'u, sai kuma masu magana ta huɗu sai suka ce annahu yufarraqu, ana rabawa ne bainal madkhuli biha wa gairiha, da matar da aka tare da ita da matar da ba a tare da ita ba. Saboda haka mutum in ya auri mata ya tare da ita ya sake ta saki uku a kalma ɗaya, hukuncinta daban. Sannan wadda kuma mutum ya aura bai tare da ita ba ya sake ta saki uku a kalma ɗaya, shi ma hukuncin daban ne. Ya yake? Sai ce fataqa'u thalathu bil madkhuli biha, matar da aka tare da ita aka yi mata saki guda uku a kalma ɗaya, to kawai ya faru saki uku ne. Waya qa'u bi ghairiha wahidatun, amma matar da aka aure ta ba a tare da ita ba aka yi mata saki saki uku, to kawai saki ɗaya ne. Wa hadha qawlu jama'atin min ashabi Ibn Abbas, wannan kuma shine faɗi na daga jama'a daga almajiran Abdullahi bin Abbas. Wa huwa mazhabu Ishaq bin Rahawayhi, ita ce mazhabar Ishaq dan Rahawayhi fi ma hakahu anhu Muhammad bin Nasr al-Marwazi fi kitab Ikhtilaf ulama, a cikin littafin Ikhtilaf ulama. To gashi wannan shine. To yanzu abin da ni nake tambaya, wayannan sahabbai da shi a wannan ya ce mazhabu kasirin minas sahaba ne, cewa in aka yi saki, aka saki mace saki uku a kalma ɗaya yayi, aka ce sahabbai mafi da yawa daga cikin sahabbai sun tafi akan haka, su ma 'yan mazhaba ne? Yaushe aka ƙirƙiri mazhaban har sahabbai suka shiga mazhaba, kuma ya zamanto cewa sun zama 'yan mazhaba, suka zamanto ko suna ƙasan Imamu Malik za a ce, ko Abu Hanifa, ko Ahmad bin Hanbal, ko Imamu Shafi'i rahimahumullahu, ko dai wasunsu? Yaushe suka zama 'yan mazhaba gam? So haka abin da nake so jama'a mu gane shi ne, abin da nake faɗa mana shi ne, kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon, duk lokacin da kawai su wa'innan bayin Allah kawai suke da wani ra'ayi, to ba ruwansu, suna watsar da koma waye akan ra'ayi, koma waye. Ni dai tambaya ta ita ce guda biyu ce a ƙarshe, shine na farko shine, dan Allah a ina zan ga wannan maganar ta cewa Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya janye daga fatawarsa na cewa saki uku ya tabbata, saki uku a kalma ɗaya? Ina zan gani? Sannan abu na biyu shine, da Allah waɗannan da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo, ya ce mazhabarsu shine saki uku a kalma ɗaya ya tabbata su kalma ɗaya, ya ce sahabbai da yawa daga sahabbai, da Allah a yan wace mazhaba ne su kuma? Kuma su Ahlus sunna ne su ko kuma su ba Ahlus sunna ba ne? Tunda malam ya ce mu Ahlus sunna mun ce ta faru amma saki da, to su sun saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne? Da Allah ina neman amsa da wanda yake da sani, da Allah ya kare ni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.